Ka barka da wannan lokaci, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu zo mu have a very interesting discussion, sannan mu ba da kuma update relating to wannan very wato sensitive kuma important topic da yake ya gano election 2020 daga Ghana, between Nana Akufo-Addo da kuma John Dramani Mahama. Wannan presidential election nan ya turn out to be wato wani abu ne da yake ba taba gani ba for many many years. Opposition leader shine John Dramani Mahama ya ce wai bai yarda ba, bai accept result na shi da NDC suka ce ba su accept, sun take all their legitimate wato steps to make sure kaman an turn around, an U-turn and dismiss wannan wato verdict da electoral commissioner ta bayar. Da wannan magana kuma in ji NPP, wai a forget it, wai bai faruwa, wai sun ci election na ma in wani abu ne, wai John Dramani Mahama da NDC su je su zauna gefe su tattara kansu for election 2024. Amma as far as they concerned, su election result da Jean Mensa, wato electoral commissioner ko mu ce chairperson of the commission da ta bayar nan, wai wannan ya ishe su, wai ya ishe su. Amma John Dramani Mahama ya ce during press conference da yake ya hold, wai for future generation zai fight wannan election result nan, ya make sure kamar the will of the people is reflected. Abinda mutane suka zabe shine wasu zabe shi John Dramani Mahama ya zama shugaban kasa. Nothing wato less than that would be accepted. Wai wani abu daban in ba shi a mai da shi shugaban kasa kamar yadda mutane suka vote mishi ba, bai accept. Yanzu Ghana ya yi zafi. NDC manya-manyan su sun shiga wurare da dama, including daga Techiman South, manyan su sun je wurin nan. Yau abin da ya faru daga wurin nan, sun fito wato headquarters su, sun shigo wurin, suka zo suka je wurin wato returning officer wanda yake sun declare result na wurin nan, ya suka demand ya ba su a copy of the pink sheet. Wato sun haje shi wurin suna demand, in ji officer, wai bai da wannan pink sheet nan, amma su je original wurin nan aka tai da shi. Su kuma suka ce wai by law shi ya kamata ya ba su wannan copy of the pink sheet nan, ya kuma yake ce su je wurin wasu? In ji ya NDC, wai wannan alama ne kaman wato government of the day ya ƙwace responsibility da constitution ya ba wasu da ya kamata su yi neutral, su suna run affairs nan duka in a very wato partial way, wai ba su yadda. Lamarin da ya yi so difficult yanzu. Amma akwai wani abun da ya kamata mu duba kuma lokaci ya kai a duba wannan, domin John Dramani Mahama wai ya take all the legitimate steps ya so ya samu a U-turn, a overturn wannan result da aka kira nan, a yi wulge da shi, shi a declare shi as the president-elect of the Republic of Ghana. To wannan legal means ko legitimate wato steps da bai elaborate legitimate steps ba, amma legitimate dai mun san dai wani abin da yake wato ya kamata, ma'anan shi kenan, ko abin da yake da right ya yi, wannan duka ya fall cikin wannan. In muka je based on the legal part nan, mun assume kaman ya tafi court, ya tafi court kenan, ko option shi yanzu ya kamata ya je court. Kuma daga Ghana, wanda kuke sauraron mun Qibla FM, irin wannan situation in ya faru, ko in aka samu irin wannan situation, wani irin court yake zuwa? Ta constitution kasa na Ghana ya yi wannan zancen, kuma ya ce straight Supreme Court za ta fi. Wai Supreme Court, mutum in kana challenge election result ko the election of a president, wai ka zo Supreme Court, ka zo ka yi wannan file wannan petition da. Amma wa zai tafi Supreme Court ne? Shin John Dramani Mahama zai tafi, ko dai a'a wani zai tafi? Me law na ya faɗi? Don law nan za mu duba yanzu ga me constitution ya faɗi game da wannan. Ina so mu duba wani abu kaɗan kan screen, wanda kuke saurara kan radio ba ku ji, kun ji magana amma ba ku gani wannan screen. Amma kuna kallon wannan shiri kuma kan wato page na Qibla FM, Kan YouTube channel na Kibla FM da kuma su Facebook da sauransu, pages na Kibla FM, page na Kibla FM, za ku gan wannan screening nan. Kun gan wannan screen da muke kallo yanzu yana nuna muna wani constitution. Wannan constitution da muna duban ta wuraren number 64 of the constitution, ya ce we challenging election of president. President gashi nan ga wannan president ne na gwada president in Ghana kenan, president in Ghana. Ya ce wai the validity of election of the president may be challenged only by a citizen of Ghana who may present a petition for the purpose of the Supreme Court within 21 days after the declaration of the results of the election in which respect, no, in respect of which the petition is presented. Wai kana da 21 days turan da aka yi wannan declaration na, in kai citizen Ghana ne, ba she ci John Dramani Mahama nan zai tafi wani ya je file da kanshi ba, wani ya je buɗe case na on his behalf, ba she shi da kanshi ba. Again, gashi na wai validity of the election of the president may be challenged only by a citizen of Ghana who may present a petition for the purpose to the Supreme Court within 21 days after the declaration of the result of the election in respect of which the petition is presented. A declaration wato by the Supreme Court that the election of the president is not valid shall be without prejudice. Ta wannan wai an yi zabe in aka kawo wannan karan nan kuma to anything done by the president before the declaration. Wai ba nuna bambanci, ba partial, za a yi abin nan. Wannan judges nan za su ci maganan nan, za su ci maganan nan ne wato the clear mind, ba wani preconceived opinion ko predetermined, no, za su zo ne su yi abin nan based on merit in case nan. Shi yasa a nan mun san dai constitutionally, wato ga abin da ya fada constitution Ghana, in ka tafi 64 1 through 3 ya baka wannan maganan ga. To mun fahimci wannan magana, bi ma'ana ko kai da kake saurara, in kai citizen Ghana ne, wannan election result in ba ka yarda da shi ba, kai kana ka je ka buɗe case ka challenge wato the election of the president. Wannan law kasa kenan. Kun gani, gashi nan on your screen. Shi yanzu John Dramani Mahama tun ranar Laruban da aka yi kiran wato result da Electoral Commission chairperson Jean Mensa ta ba da wannan declaration na, from wannan ranar na yana da 21 days, ko dai a'a members of the party shi suna da 21 days, ko wani ordinary citizen yana da 21 days ya je yi wannan abin na. Kowa da yake citizen ne daga Ghana yana da 21 days ya je ya challenge wannan result nan. After 21 days ka lose wannan constitutional right nan, ya kare, ya kare, shi dai a je wani a barna-barna, amma dai in dai za a biyu court na 21 days ne. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan a site mu, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma nambobi mu da ake ya ɗauka a kiran mutum kana da wani magana ɗaya biyu, an baka dama ka zo ka fada wannan maganan nan. Again, kiblafm.com. Sannan kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. In kuka danna notification, an ba ku wato alert, kun samu alert kowane lokaci muka push transmission, kun samu alert, boom, right away to be a part of wato tattaunawar mu. Yanzu mun fahimce wannan. Da muka fahimce wannan, yanzu mu duba in John Dramani Mahama in ya tafi kotun nan, su wa za shi ya gamu da surin da su wa za shi ya gamu da shurin nan? Akwai manyan-manyan wato judges da yake suna zane. Wannan justice nan su ana zaɓen su ne, To nan wasu suka ce kamar wai bai look good for John Dramani Mahama in ya tafi court nan, an dismiss wannan maganar shi na yadda shi. Wasu suka ce wai bai look good domin me? Wai domin bai da case, an gama da shi kawai, shi yasa case na sun dismiss. Wasu kuma suka ce wai this time around the only way za su dismiss wannan case nan, wai the only way shine me? Wai shine domin mutanen Nana Akufo-Addo da NPP suke dominate wannan court nan. Wai that's the only way. Wai in ka fita da wannan, ba yanda za a yi kan da za ka yi kuma Nana Akufo-Addo ya win case na against John Dramani Mahama daga Supreme Court. To yanzu ina so mu duba kan screen mu kuma. Mu duba wato su wake wannan Supreme Court na yanzu. Su wake wurin nan, domin mutane ne mun ga wasu hotoci, mu duba sunan nakinsu, su wane ne da wasu key wa abubuwan da za mu gani. To boom, kuna kallo on your screens. Wayan ga sunan nakin da kuka ganin nan, justices in wato Supreme Court kenan. Su ke kan kujeran yanzu ga current da Cable FM muka compile muku kuke kallon nan. Ga sunan nakin judge nan, ga wato date or month da yake da shekaran da aka appointing su, ga wato bari in gwada ga sunan nakin su nan suke ga date ko watanni ko shekarun da aka appointing su, ga kuma waye zabe su, ga su kuma wannan mutanen nan. An muka duba based on wannan listing ga mu kidaya mutane nawa, judges nawa ke zaune kan Supreme Court na kasar Ghana, babban kotun kasa. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, mu kidaya tare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 wato judges ke zaune kan Supreme Court benchin nan. Su guda guda 17, 17. To wayan ga mutanen kuma cikin 17 nan, NPP suka zabe duka banda biyu. Biyu kawai ne NDC suka zabe. Current wato wanda suke zaune cikin kotun nan. Dukkansu NPP president suka zabe su banda biyu. Biyu nan shine a muka duba nan ga wani Yaw Appau, ga Gabriel, to sunan shi, last name shi da wani sunan gargajiyar nan ne da yake mu bar shi haka nan. Amma su biyun nan John Mahama ya selecting su, shi ya appointing su, suka je suka zauna kan court nan. Sauran nan duka 15 out of 17 nan duka NPP suka zabe su. Ku duba nan, John Kufuor ya cire ɗaya, biyu, uku, hudu, shi ya cire hudu ya zabe. Muka zo kuma mu duba Akufo-Addo nawa shi kuma ya zabe wurin nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 out of 17 Supreme Court justices in nan Nana Akufo-Addo shi appointing su. Jama'a, wannan na cikin abin da aka ce wai baya yi ma John Mahama adalci cikin wannan scenario ga, in ji mutane. Wai baya a mishi adalci domin yanzu ga muka je ba percentile kuma NPP su suka zabe 88% wa'anga muta selection ga duka NPP suka yi. Shi Nana Akufo-Addo shi kawai as the president ya zabe 64.7% of justices da suke kan Supreme Court duka, shi ya zabe su 64.7. Wasu suka ce wai wannan John Dramani Mahama wai gaskiya suna gan ya je court nan bai samu abin da yake bukata, shine adalci, wai bai samu, wai bai samu. Amma wasu kuma suka ce wannan kara duba shi haka nan, amma ya tafi, any other means da zai take ya zamo wani abin da yake ya ci karo da doka, shi yasa wai tafi wurin na ya je ya demand wato a yi adalci wurin na, a duba yadda abin zai play out, at least an ba shi wannan benefit ko yabo kamar ya tafi, in wani abu ya biyo ma an ce ya tafi. Amma ka ce wani bai tafi wurin nan ba, to ya lent wannan decision da wai ya ka mishi matsala. To wasu kuma suka ce, wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, website mu shine kiblafm.com.
Wasu suka ce wai John Dramani Mahama kuma iya tafi, tun da ya ga alama kaman 88% court na NPP suka zabe judges na suka zuba su wurin nan. Wai tafi wurin na aka dismiss case shi. In ya fito kuma ya ce bai yadda an ce katun kati court an dismiss, me za ka yi kuma? To wannan magana ya bari wasu sun confuse yanzu, shin wani anya John Dramani Mahama zai bi? Wani anya zai bi? Zai bi anya da zai je ya try dai duba ko su mishi adalci, ko dai ya fito da mutane ne kawai su demand kamar a je a yi sabon zabe, ko dai ya push wato iri wannan elder councils nan su shiga cikin maganan nan. Wani anya zai bi? Wayanda kuke sauraron mun Kibla FM, shin based on wa'anga mutanen da ke zaune kan bench na daga Supreme Court nan, kuna ga an yi ma John Dramani Mahama adalci? Kuma in bai tafi wurin ba, ya dace cikin tunanin shi ya ce bai zuwa wurin nan, ko ya kamata ya tafi dai tun da dai shi ne babban kotun kasa, kuma inda constitution ya nuna kamar in kana son ka challenge the election of a president, wai ka tafi wurin nan? Ku kira mu, namban na Kibla FM yana na buɗe. Mun doki kira kaɗan mu ji wato taking waɗanda kuke sauraron mu. Ku kira yanzu nan, an ba ku dama ku zo ku fada wani magana ɗaya, biyu ko uku yanzu nan on Kibla FM. Wannan shiri muna so mu ji opinion. Amma John Dramani Mahama ya make shi dai clear kamar shi bai accept wannan verdict. Ko bai accept. To tun da ya ce bai accept nan, wanga wurare na ya bi wurin nan, ya bi cikin su ɗaya. To ina zai bi yanzu? Ina zai bi? Kuma in ya bi wurin nan, an yi mishi adalci? Domin kotun nan dai gaskiya, mutane 17 da ke wurin nan duka, 17 nan, 15 out of 17 na NPP suka zabe su, suka zuba su kotun nan. NDC sun zabe biyu kawai, kuma biyun Mahama ya zabe. Sauran 15 out of 17 nan duka NPP wato selection ne. Yasa in ya tafi kotun nan, wasu suka ce wurin su ya bata su, ba su gan kaman an mishi adalci wurin ba, wai ba su gan adalci da zai samu wurin nan ba. Ga wani call kan line, mu ji baki mai ci. Salam, ya suna, daga nake kira?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Sunana Sadat, ina kira daga Jama.
To, Brother Sadat, go ahead. Kana live on Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Okay. Abin da dai za mu ce ni, John Mahama dai sai dai mu ce mai ya je, mu ma mu sa shi cikin addu'a, saboda ina kan da line nan suke jere guda guda 11 gadi ba easy ba ne. Amma abin da nake son ku sani, wallahi mutumin nan Allah bai da hankalin ƙwarai cikin hankali cikin kanshi.
Shi wani mutumi?
Ya jera wayan ga abu. Ya san abin da yake yi.
Shi da Nana Akufo-Addo kenan kake maganin shi?
Eh, Nana Akufo-Addo ya san abin da yake yi, ya sa kaga ya jera irin wayan ga mutane, ya san abin da zai yi kenan.
Ya shirya, ya san kaman wannan rana ya zo, shi yasa ya shirya mutane shi.
Eh, so da shi ya jera, don Allah duba mutanen da Kufuor ya appointi, mutane 4. Duba mutanen da John Mahama ya, mutane 2. Duba shi kawai. Na hankalin mutum yake? Kai, mutumin nan bai da, mutumin nan ba mutumin kirki ba, ba wai na ki partin ba ne, shi hankalin shi ba hankalin kirki ciki.
Kisa kana ma kana ra'ayi dai John Dramani Mahama ya je kotu, ya je tafi wuri.
Eh, ya te kuma mun roki Allah, Allah ya bashi nasara don yana da gaskiya.
Awesome. Brother Sadat daga Germany.
An samu wani shaki malamin da zai zauna yana yi musu harka.
Kaja dawa ya kira ga Germany. Wasu shaki maluma sun shige kuma suna so su yi ma Nana Akufo-Addo harka. Amma wai John Dramani Mahama ya tafi wurin nan. Wai ya tafi court nan, ya je wurin nan, sun taya shi da addu'a. Amma yanda ya gan mutanen da ke zaune kotun nan, wai gaskiya shi a ganin caller na, wai Nana Akufo-Addo ya yi da gangan ne ya shirya wannan mutanen nan domin ya san abin da zai zo yi. Ko ya sani, shi yasa ya shirya mutanen nan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Mun doki wani kira kuma kaɗan mu kara mu ji wato ra'ayin wayanda suke sauraron mu.
A wannan lokacin ga. Wai wani mu karanta wani comment kuma nan. In ji Abdullahi Tamalgo ya ce wai there will be no justice over there. Wai ba adalci da kotun nan, in ji shi. Wai bai ga alama ba. To don wannan me yasa ba ka ga alama ba? Eh, gaskiya adadin selection na yayi one sided, in ji wata bauyan Allah da ta rubuto. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Fuad.
Barka dan wa.
Sannun ku da.
Sannu ka dai.
Ya aiki, ya kowa, ina gaishe da kowa da ke kan wannan platform.
Muna godiya, muna godiya. Ya sunan ka dan wa, daga na kake kira?
Mun gode. Suna na Jibrin, na call daga Italy.
To dan wa, brother Jibril, duniya na sauraron ga Kibla FM. Kaga an yi adalci wurin nan ko dai one sided court ne da yake a John Mahama? Na'am.
Wani ya ce maka e dey for fire. Kai da kanka ka san kamar nawa akwai wani abu wurin ne. Ebe je kenan. Malam Fuad.
Na'am.
Ba taba zuwa wurin nan a kare lafiya. Wannan kotun nan. Wannan kotun nan. To kai mutum da zuwan shinga kawai ya je ya ajiye mutane guda guda, wanga mutane bakwai against shida. Nan gama hankali na gwada ma kaman ba abin da in an je da shi wurin nan Mahama zai succeed ba ne.
Ba kana ga kamar ya tafi wurin nan ba ta lokaci ne, ba shi adalci wurin nan.
Ba wasting of time ne, bai yi, bai succeed wurin nan, Malam Fuad, bai succeed. So su ba a yanzu haka ni sometimes ina
Oh no, dan wannan wani ya za knock off the line. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller da ke kan line, salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Armiyaw, ina kira daga Accra, Ghana.
To dan wa, daga muryanka daga Ghana, muna jin kan Kibla FM. Go ahead.
Okay, general observation na ne ga wanga zabe ne. First of all, ya kamata a yi sakiya sosai cikin system Ghana, specifically in muka duba Electoral Commission of Ghana, ya kamata ya yi independent. Current, because in ka duba the means of appointment of our Electoral Commission, shi president guda-guda shi ke zaba ya so a je a duba a parliament a approve su.
Na'am. Na'am.
Shi yasa the independence of our Electoral Commission needs to be guaranteed. At the moment ba mu da independent, ya sunan shi, Electoral Commission. In ka duba kuma judiciary nan, kamar yadda ka wallafa muna da kyau kan muna da appointments, kaga it is not balanced. Mathematically it's not balanced. It's not independent. Judiciary mu kuma is not independent. Su dukan sun ga president ke zaban su. Which shouldn't be so. Shi yasa we need to have an internal mechanism da da yi sakiya shi appointment of judiciary nan ya zama wani internal mechanism da aka girma ne ciki to get that level to the Supreme Court. Haka nan kuma no Electoral Commission ya kamata a samu internal mechanism within the Electoral Commission da aka iya ka grow up to the apex of electoral commissioner. Amma at the moment Ghana is like ba mu san yin na damu ba. Na da Electoral Commission, are we going back to Electoral Commission su duba muna confusion da ke cikin electoral results na, which we don't trust them anyway because there's confusion, or we are heading to judiciary? Su ma gashi an ga waɗanda aka zabi majority are been, how do you call it, selected by the sitting president or the outgoing or incoming president. Shi yasa ni nawa da nake da shin faɗi ne, electoral system mu da judicial system mu has to be independent before da mu samu the kind of trust in the institutions.
Thank you.
At the moment, there is no trust.
Mun gode dan uwa da ya kira daga Ghana, ya ba da nashi sa contribution. Wai ba trust, amma system mun dan wai ya kamata ya sakiya, amma yanda na warware musu wannan line-up da ke Supreme Court nan, wai ya bashi mamaki, kuma ya gan karara kama bin nan bai da balance, kuma inda ba balance kuma wai ba adalci, ba ya yi wannan adalcin nan.
Abin da gaskiya yana da very interesting. Mu duba listin nan kuma domin waɗanda suka join mu yanzu nan Kibla FM su gane wato anyan da ake tafiya cikin wannan tattaunawan. Sannan kuma mun je back to the phone line shortly mu doko more callers. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma contact details mu. Sannan kuma YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe. Kuka subscribe, ku danna notification, kun samu alert a shirye-shiryen mu a kowane lokaci in aka bada wato dama. Za mu duba listin nan kuma again, mu duba adadin mutanen da ke kan Supreme Court nan. Mu duba in ya tafi wurin nan John Dramani Mahama, in John Dramani Mahama in ya tafi wurin nan, su wa za shi ya gamu da su? Su kuka kallon su na sunan nakin su kenan ko sunayen su kenan? Ga sunayen su kan screen. Za ku gan ga sunan nan. Kwasi Anin, Julius, ga sunan su ke ga su ke zane kan kujeran. Aka ce maka Supreme Court Justice na su ke na sunan nakin su ke ga. Ga sunan wurin nan, ga kuma datin da aka zabe su da watanni da shekaru. Ga kuma shugaban kasan da ya zabe su. To muka kidaya mutane nawa ke kan bencin nan, justice guda guda nawa ke da su? Justices in Supreme Court muna da su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, 17. Cikin 17 nan, 88% su NPP suka zabe su. Bi mana dukkansu banda biyu, 15 out of 17 na NPP suka zabe su. Banda biyu kawai, biyu nan John Mahama ya zabe su in 2015. Biyun kenan. Amma sauran nan duka 15 out of 17 na NPP suka zabe. John Kufuor ya zabe 1, 2, 3, 4, hudu shi ya zabe. Nana Akufo-Addo, current president, shi kawai ya zabe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 out of 17 Supreme Court justices da Nana Akufo-Addo shi kawai ya zabe 11 out of 17, which makes up yanzu ga current court nan 64.7% Nana Akufo-Addo ya zabe su. In ka round shi up kuma 65% shi ya zabe su. Kuma kungiyar shi farin shi su suka zabe 88% wato justices in Supreme Court, 88%. Wannan fagen ga wasu suka ce wai John Dramani Mahama ya tafi da karan shi wurin nan, kukan shi wurin da yana neman adalci, wai forget it, bai samu da wannan selection da wannan adadin nan, domin cikin mutane 17, 17, 15 duka NPP suka zabe su suka aje su wurin nan. Kufuor ya zabe hudu, Nana Akufo-Addo ya zabe 11, bi kawai ne NDC suka zabe. Wai wannan ga ya wai ya hana shi samun adalci wurin nan, ji mutane. Ce wannan mutane nan suna da gaskiya, domin ga dai fatin ke ga muke kallon nan. Shikenan Akufo-Addo, ku duba, shi kawai ya zabe 11 nan ke ba mutane tsoro nan, kamar Justice Supreme Court president ɗaya, current president, ka zabe su 11 ka zuba wurin nan. Kufuor kuma wanda ke cikin farin ka shi ma ya zabe hudu, NDC su bi kawai suka zabe daga Supreme Court na. Wai nan wai ba mishi adalci. Za mu je back to the phone lines mu doko calls nan, mu ji baki waɗanda yake suna kiran nan su yi mana magana, su karkare kuma maganan su sannu mu fahimci abin da suke fadiwa. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu nan ku yi amfani da shirye-shiryen mu. Akwai kuma nambobi mu da ake ya dauka a kira. In mutum kana saurara mai yanzu nan kana da wani magana kake son ka kira ka yi ko ka fada, ka kira, an baka daman. Wannan shiri muna so mu ji a bakin wanda ke sauraron mu. Nana Akufo-Addo gaskiya Mutane da dama suka ce wai bai da adalci kuma bai yin adalci don mutanen shi sun dominate Supreme Court nan. Sun dominate Supreme Court nan. Dalilin haka suka ce wai ya kamata John Dramani Mahama ya duba cikin abin da yake. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Ahmed, ina kira daga Austria.
To, Brother Ahmed, go ahead. Live on Kibla FM.
To, abin nan dai tsakani da Allah dai, it was a plan work from the beginning. It was a plan work from the beginning. Isa John Mahama ya understand kamar inda an mai adalci da tun EC za mai adalci. Babar ma ya kai har inda ya kan gaje batun da je Supreme Court.
Amma inda ya kan ga dai bai samu adalci ko?
A bai samu adalci, inda kan gare bai samu adalci.
Amma Supreme Court kuma wasu yi wai inji law ya kamata su yi adalci, su ajiye kowane wato na'am.
Barafuwa duniya ya sake yanzu, son rai ya mamaye mu duka zuciyarmu. Because inda za a yi adalci da from beginning EC ya kamata ta yi ma John Mahama adalci kan before ta declare election nan.
Na'am.
Ka understand?
Na gane point ka.
Because Tun plan abin nan, in EC ta declare, ƙarshe an ce za a je court. In an je court kuma ya tun shirya wurin nan. Kamar mutanen da ke wurin nan, they are going to defend him. So what are you going to do now?
Sai za me kai gan John Mahama ya kamata yi, shi former President John Mahama me ya kamata yi?
Ya dogara ga Allah kawai. We should plan for 2024 because mutane ga disappoint by sun disappoint ba sun disappoint ba kuma ya affect ya zongo duka.
2024.
Shi sa wurin nan we have the upper hand.
Wai ya je wato prepare, wai prepare for 2020. Wai John Mahama ya prepare for 2020. Wai prepare for 2020. Amma shekaran ga an gama da shi domin bai samu adalci wuri da. Bai samu adalci. Ga wani caller kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah, Sheikh Fuad, barka, kuna tare da Shehu da gaske.
To, dan wa Shehu, duniya na sauraron ka. Wannan shanin election 2020 da alama na nuna ka ba wani showdown ne daga Supreme Court daga Ghana, amma line-up justices da ke wurin na, judges na ya bar mutane na cewa kaman wai John Dramani Mahama bai samu adalci wurin na, wai forget it, kari ma ya bata lokacin shi, domin mutane guda guda 17 judges da ke Supreme Court na, shi Nana Akufo-Addo ya zaɓe shi kawai ya zaɓe 11, 11. J.A. Kufuor ya zaɓe huɗu, bi kawai ne ba NPP ba suka zaɓe su ba. To nan wai matsala ne. Me ka gani cikin wannan shani? Go ahead.
Alhamdulillah, Sheikh Fuad, abin da nake son mutanen duniya su fahimci shine an ka zo ana maganan kaman politics, ba magana ne wanda yake na son zuciya ko ni ga abin da raina ke so, shi yasa kai wanda ranka ke so kowa, ba wannan muke yi ba. Muna magana ne kan abin da zai yi da
Gyara sayonka. Oh.
Kai da duk kasan amfani baki ɗaya.
Gaskiya ne. Haka nan ne.
Hello?
Muna jinka, ci gaba da magana, muna jinka.
Abin da zai yi da kasan amfani baki ɗaya shi muke duba. Sa'idin nan kuma shi ko ni mai maganan ɗin nan, Sheikh Fuad, ni ban da party ba, ga wanda nake so ga wanda ban so. Su duka ina son su. Munzilin mai shin ya zo ya yi aikin kirki, ya ji tausan talaka wanda sun ka kai shi kan wannan matsayi, to Allah ya tabbatar da shi. Kowane ne, NPP ne ko NDC ne. Roƙon Allahnmu wanda zai kawo zaman lafiya cikin kasa, wanda zai ji tausan talaka wanda sun ka bata lokacin su sun ka zo sun ka saya sun ka zaɓe shi. Sun zaɓe ka ne saboda ka zo ka amfanar da kasa, ka amfanar da jama'an da ke cikin kasa. Sa'idin shi yau wanda kuma yake ganin a'a shi ne wanda ya win kuma an ka ki an ka ba wani, kar ya ji tsoron zuwa kotu. Kar ya ji tsoron zuwa kotu. Ba mamaki shi wannan ya shi ya ajiye su, ba shakka, amma shi kuma kar ya ji tsoron zuwa wurin, saboda ka san tsakanin gaskiya da.
Da rashin gaskiya wato kamar ruwa ne da wuta, ba sa gamuwa. Shi yasa aya ya sauko waza'a mana shi, wa kul ja al haqqu wa zahaqa al batil. Shi yasa in shi yana ganin don shi ya ajiye su, shi yasa wannan shi in ya je favor ya zamo kan wanda ya ajiye su. A'a, ba haka magana yake ba. Kada su yi tunanin wannan shi ya ajiye su, amma tun da magana ya zo ya te, kar ya ji tsoron zuwa wai don shi wancan ya ajiye su. Mai yiwuwa ne su da ya ajiye su ma ba su ra'ayi da shi.
You never know, gaskiya ne maganarka.
Lokacin da ya zo da zai kawo kanshi wurin, saboda constitution kasa ne, ko me ya dame ka dole ne ka zo. Constitution ne wanda yake ya yi wajibi ne ka zo wurin, don baka ya ka take law cikin hannunka. Shi yasa ka te, in ka tin Allah shi ya yi abin da zai yi. Shi yasa ina ra'ayi da ya te, ko wane ne ya te. Sa'idin kuma abin da zai fito bayan shi haka Allah ya so, ba damuwa.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode. Shehu daga Spain ya ba da very educative wato contribution. Wai ya tafi wurin nan domin sha'anin ma wani shugaban kasa yana ya zaɓe wannan judges na su ta court kuma ba su ra'ayi da shi, a ba su fadiwa, amma iya zo wurin gaskiya sun yi adalci. Amma kari ya yi wannan tunani ce tunda majority of court nan a kungiyan siyasan faɗin ga su suka cire shi, wai kare wannan tunani ya je ya tafi wurin na, in ji dan wannan da ya kira on Cable FM. Suna na Fuad Umar. Ga next column. Salam, ya suna, daga naki kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya suna kira daga Brazil.
To dan wa, go ahead, kana live on Cable FM.
Na gaida ku, ina gaida masu ji duka.
Muna amsawa.
Magana kan nake son in faɗi ne. Na ji dan wani da ya sauka yanzu yana faɗi, yana cewa kamar kada ji tsoro ya je court, lalla wayanda suke nan daga cikin court nan ba su rayu da wanda ya rubuta ya sa kare ji tsoro. Amma muka duba wani abin da ya faru gabanin election nan, akwai wani controversial politician da kasan Ghana an san shi, kowane irin issue ne yana sa bakin shi, yana intimidate mutane, yana a whole lot of talks kan TV station shi. Shi ana ce mai Honorable Kennedy Agyapong, MP daga Assin Fosu ko na ne da kasan Ghana. Ya zo ya zauna a kan television shi, ya zagi judge, ya threaten judge, ya ce kamar judge ya ga abin da zai yi mai. Ya wannan magana ya kare? Tun kafin ma judge nan su comment, wasu sun kaji comment kan kari kan comment kan social media, suna cewa kamar, oh, ai an ga abin da inda maganan zai kai. Kowa sai ya gan da zai bai kai ko ina, don already mutane sun san kamar ga abin da incumbent political party nan ke ciki in relation to Supreme Court. Sun san kamar ga abin da zai faru, don sun san kamar shi wannan jajin da shi politician na Kennedy Agyapong ya zage shi, petition nan, shi high court judge ne, kuma yana kasan yan Supreme Court. So shi da in high court judge nan ya abin ga ya subpoena shi abin ga ya Akufo-Addo da Attorney General suka shiga ciki, suka bari abin ga Supreme Court suka doki wannan matter, suka ce ba su yadda ya take wannan action ba. Shi wannan jajin da aka zage shi, ba su yadda ya take wannan action ba. Karshe ma na ji an fidda shi wannan position da yake nan, an tura shi wani kauye ko wani gari, an fidda shi cikin wannan magana. Yau wannan issue nan kenan, wannan duka suna kare ciki, suna kare ciki da yan NDC suke ganin kamar ba way a iya a samu adalci cikin wannan magana, saboda Wannan wani ya taba zagin Supreme Court ko ya make one comment, aka kaman comment nan ya yi contempt to
the court.
Abin ga Supreme Court. Eh, daga 2013 kenan or so aka wai mun 3 ko ya abin ga ƙarshe ma an jailin su 3 days or so, saboda comment da suka make kan radio station su. Da wan yanzu wani ya zo ya zauna kan TV station shi ya threaten judge, ya zage shi, like zagi da ya mai kan abin gan kowa san kamar wanga ya kamata a ce Supreme Court sun yi adalci, sun mara ma wanda aka zagin nan baya, at least sun abin ga. Amma ƙarshe ya kare yes, Attorney General da Akufo-Addo ya zabin suka shiga ciki, suka bar abin ga Supreme Court suka karɓi wannan issue. Ƙarshe ba san ma kan shi, ba san bindin shi ba. An saboda shi wanga gwamnatin nan gaskiya gaban da wani dan mu ya faɗi farko, he is up to something. Saboda shi ne ya tun yi wa abin da ya yi nan already, ya tun san kaman ga abin da yake ciki, ajandan da yake ciki, bai so ya lose wannan ya sauka at end of term shi ba. So shi nan yana da, kana ga ka duba shi, yana da alaka sosai da Trump US ga, don cikin history abin ga US election ba ban ga ba, ni dai ban sani ba, ban ga wani president da ya select family shi kamar yadda Trump ya yi. Abin ga suka shigo cikin government shi ba, suke aiki shi own his own family suke aiki da shi ba. To shi irin shi nawa ko Akufo da ya yi, ya select family shi sosai.
To yanzu John Dramani Mahama shi kana so kana ga kamar ya tafi kotun, ko da yake mutanen da aka zaɓe Akufo-Addo ya zaɓe suna da yauri, ya tafi wurin ko kar ya tafi?
Gaskiya in ya tafi ba chance sam, ba yanda za a yi ya tafi ya samu nasara kai.
Dan wani daga Brazil wai ba yanda za a yi in ya tafi wurin nan bai da chance, wai bai samu nasara wurin nan. Shi kuma wai domin line up nan ya duba yanda ce maka 17 justice da ke zaune kan bencin nan suke make up Supreme Court justices nan, wato 17, 11 out of wannan 17 Akufo da ya zaɓe su. 11 out of 17 shi ya zaɓe su, which brings it to 64.7%. In ka round it up, 65% of the court na shi ya zaɓi judges ya zuba su ne. Sa'an nan kuma NPP party shi su suka zaɓe 88%, su suka zaɓe su. Mutane suka ce wai gaskiya akwai wata da ta rubuta yanzu kuma, wasu sunanta Hajiya mai Fauziya. Hajiya Fauziya ta ce wai gaskiya ba ta taba sani kamar haka Supreme Court in Ghana yake currently ba, shaida ta ji wannan magana on Cable FM, amma ranta ya bata. Yanzu ya za su yi? Tana tambaya wai yanzu ya za su yi? To amma tun da dai court ne inda yake zuwa ana zuwa a nemi justice, in ba ka tafi ba kana speculate, kaya ka surprise kanka. Ya tafi ya je file case nan, domin wannan kada a zo a ce ya getare bai tafi wurin ba, ya je wani abu daban. Ya ce ya kamata ya je court nan, tun da constitution ya nuna kamar ya tafi court ne, ya tafi wurin ne, je file case da ya kai evidences na a duba ya za a yi. Wannan ne starting nan. Amma abin kuma gaskiya wanda suka ce yana da ban tsoro ne, yana da ban tsoro, domin ga listing judges nan duka suke ga 17 na suke ga cikin 17 na 15 NPP suka zaɓe su, 15 out of the 17. Bi kawai ne NDC. NDC ya doki nan, NDC ya cire kuma nan. Amma 15 out of 17 na wato NPP suka zaɓe. Wasu suka ce wai wannan bai look good, wai bai look good for wato John Dramani Mahama. A wa salam, caller, ya sunanka, daga na kake kira?
Ya, ni ne Maradona.
Ha. Dan wa, to muna maka fata alkhairi, ka kuma ka ba mu naka contribution. Thank you, appreciate it.
Na contribution ne, Na shigo ne zan ce maka brother biyu da suka sauka yanzu ganna. Ina bayan su 100%. Wai in ka ga mutum makaho ya ce zai jefe ka da dutse, ya sa abin da ya taka. Makaho in yake ya jefe ka da dutse, shi da bai gani fa, don bai take wani abu ya yi wannan magana. Kaga ba space mu faɗi gaskiya mu yi firi.
Na'am.
Wani abin ga hakinka ne wa hakina ne. In dai mu duka haifaffen Ghana, ba mu da wani gari ni da kai shi Ghana. Wata rana ya yi maka, ya hafi ma, ko ya hafi mu, ko ya hafi da ɗiyanmu ko jikokinmu. We are losing the track. So shi sa ba yana kai wani lokaci sai ka cire batun abin da kake so ka ajiye gefe. Sai kai tunani kamar what of gobe? Okay, gobe ina cikin ina support party A ko party. Sai yau na kai matsayin nima yau in yi mobilize kaina, mobilize mutane don na ko nima in ka influence kamar nima bari in create party na. Ya kasance min haka. Kana sa amma ka ce kaga abin da muke, kaga magana gari ina magana kan batun ɗan zango ne.
Na'am.
Ba taba cewa zango community ne, ba constituency ba ne. Community ne zango. Amma shi kaga ɗan zango na zuwa ta wa a kawo mana development zango instead of ya ce a kawo mana development constituency mu. Yau ka min gafara, cikin zango ma ina da ya develop? Ina da ya develop cikin zango? Baka develop kanka ba, kana so wani ya develop ka. Ina so ka min gafara, what?
Na'am.
Yau batun masallaci da ake yi, politician zai masallaci zo. Isa abin kunya ne ma mu musulmai. I'm telling, ko da shi musulmi ne. Don in ya gina masallaci siyasa da yi da shi, kuma ɗakin Allah ba siyasa.
Kai a ganin ka kenan.
Siyasa ko individual ne. Eh, siyasa individual ne. Siyasa individual ne. Wallahi siyasa interest ni da kai ne. Addini ya wuce siyasa. To duk abin da da sa in aka kai da siyasa cikin addini an lose track. Laifi da shiga. Saboda yanzu maganar da zan yi gaya maka addini ce ban yin gaya maka. Siyasa ya yi barin gaya maka, ya bari ka gaya min. Ba lose track ba. Kisa ba gama interest, self interest ka da abin da zai amfani al'umma da yawa. Don addini ba na Ghana ba ne, addini na duniya ne duka, na Allah ne.
Na'am.
To bari mu aje wannan maka point na. Kamar yanzu ga kai ne sarki da bai shiri da kai.
Na'am.
Bai shiri da family ka. Sai ka samu magana. Da ni da kai muka samu magana ko sai ni na je na kai kara gidan sarki, sai aka ce sarki na kiran ka.
Ba zuwa, ba zuwa, ba zuwa. Ba zuwa, ba zuwa. Ka ya ba. Ka.
Ka gani?
Oh.
Kaga zan gaba wani abu guda, wani point guda da ya make so serious.
Na'am.
Kamar yanzu na maka batun masallacin nan, wani irin masallaci ne musulmai cikin duniyan ga muka gama kanmu ba mu gina cikin 60 regions nan? Wallahi da 100 100 dollar muka yi zuciya wo, in dai kowa ya biya, mun gina 16 region. Ban ce so guda ba wo.
Na'am.
One after the other, ko da ya take mu 10 years mu kare guda. Amma ya za mu zo muna sarkar da life mu, ana buga playing game da mu. Sai ka ga mutum ya zo ya ce wallahi wanga gwamnatin ga shi ya muna masallaci. Now you are hitting me. Kana zagi na, ina zagin kaina. Amma ka gani da kai muka yi, wallahi ba fa don masallaci ɗakin Allah. Allah ya ce ko baban ka ya gina masallaci baka da iko da shi. In ya gina, inda ya ce masallaci ne, ya gina da community ka masallaci, to na kowa ne. Ko kai ka fight shi. Ba ce ya mai da shi ɗaki, ko ba haka nan ba ne? To ma je wannan. Kamar batun abubuwan da ke haifin na batun a je court da menene da kaza kaza nan. Mu fight right mu. Gobe ya yi happy masa, what? Ya happy me. Gashi MP o sitting MP ya zage judge. Ya zage judge. Ashe dai judge da muke da su cikin garin mu kenan, da muna da problem mu. Don already ma an kai bribe ya karɓi gaskiyan wani ya ba makaryaci. Already ma ba wanga ba ma kenan. In dai aka muka ce na mu goma kai, then we have problem. Then we have problem. Don yau kana Turai, kana United States. Wani judge kai forward zaka je ka bashi kuɗi, ko ya duba idon ka don kana da kyau. Face dai wata kila coincident, baka da gaskiya, coincident. Wani abu ya yi happy dai, a yi ka samu dai justice. Ka clear wata kila. Ka kana fahimta na yi. Don kana magana kurun judge Turai ƙarya kake, duba ido ka san ƙarya kake. Ke dai favor ya zo wani wuri kuru.
Sai mu duba tafiyar mu da ke ban so magana ba Gaskiya ba gaskiya cikin komin da muke, amma na ni kashedi da nake yi, wallahi in dai aka ba ka mu za mu yi ba, mu expose manyan mu, mun zo mu expose jikokin mu wata rana, mu lose track.
Mun gode.
We should go for the right. Ba mu ce kan mu yi siyasa ba, ba mu ce kan musulmi ya siyasa ba, amma menene benefit da muke nema ciki da dai amfanin mu, mu ma mu samu incin mu? Ko da wata rana wani judge muka samu ciki, ko muka samu wani president ciki, ko musulmi aka ɗauki president, mun lose track. I'm telling you, an nan ga sun rule shi, sun control shi. Shi da kanshi a gudu da ba ka ɗauki Bawumia next time ya zama president, 4 years bai kashi ne bar cikin cabinet, don ba an doke shi ba ne don abin da yake yi a samu amfani shi. An ɗauke shi saboda a rule shi, kuma dole ya bi wannan tafarki. Sai musulmi, wani musulmi ji da rubuce ce wai an ce wai ya bi bayan an ne kafuri, ce bari musulmi da rubuce, bari in baka wangan sauka. Ya ce to wata ka yi min wani magana wanga kuma ne ake suna da shi. Ya ce Najeriya ta adam mu ne, in ba ɗauki president, in aka ɗauki president musulmi, wane ne mataimakin shi? Ya ka ce arne. Aka ɗauki arne musulmi president, waye mataimakin shi? Aka ce musulmi. Ce to ka ji ni, to na yi da addu'a ba na yi da su duka ba ne. A bar muna playing game, a fito muna karara, mu duka Ghanaians, sai we should fight for Ghana. Whether musulmi ya tsaya wo, whether wa ya tsaya wo, we are talking about Ghana, one flag.
Mun gode.
We don't talk about individual.
Mun gode maka danwa, mun gode maka, Allah saka da alheri. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Mun doki about three final callers sannan mu kulle phone line sai dan. Abin nan dai gaskiya ya bari mutane wasu sun sanyi. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu rahmatullah. Suna na Abdul, na kira daga Italy.
To dawo daga Italy, brother Abdul, go ahead. Kana live on Kibla FM.
To na gaida ku duka insha Allah.
Muna amsa.
Ban de ji da kuka fara nan, ban samu na ji programun nan dai.
Na'am.
Amma kadan contribution na da nake da shi. Caller da ya soka yanzu ga ya kawo ya dai comment da ya zo da shi nan. Dai ni su je court. Saboda Master Fuad, ka tuna kamar 2012 a sai don ke wai any idiot can go to court. Sai wannan fa. Isa su je court, it is very simple. Kuma batun Kennedy Agyapong, maganan da ya zo ya yi game da lawyer wai yana threat shi nan. Ya komo ya apology. Amma mun tiye tere ba su apology ba. Su suna sai wurin da suke. Isa abin da ya kai mun tiye tere wanga prison kenan kaman 3 days ko wani abu haka. Amma shi Kennedy Agyapong ya zo ya withdraw statement da ya yi nan. Understand? Isa nde ni su je da magana nan court.
All right.
Any idiot can go to court. Kaga Master Fuad, cikin duniyan ga kaman in ji Turawa wai you plant a maize, you harvest a maize. Aha, kai wani abu ka duba 2012 abin da suka yi shi no ke biyan su. It's the same thing.
Dan wannan daga Italy, mun gode maka. Wai abin da suka yi 2012 dan ne, wai the same thing ne. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Yanzu sauran two final callers da za mu ɗauka. Just wow. Just wow. Domin gaskiya tambayan da dan wanda ya mini, wanda ya kira daga Netherlands, ya bari na yi da ba shi yansan gaskiya ne. Domin wai wani sarki ne, sarki nan wato makiyi ne, ya ki ne makiyi. Sai ni da wani na da wani misunderstanding, sai mai shi ya je sarkin ya ce wannan sarkin nan ya ci wannan maganan na shi aika wa za kira ni zuwa ci maganan nan. Na tafi na ce gaskiya dai ban zuwa, ni da gaskiya ban zuwa, domin wannan sarkin nan ina da track record, na san yanda ni da shi muke, ban zuwa. Sai sa na bashi wannan yan sanda irin wannan scenario nan, na mishi gaskiya ban zuwa, ni dai gaskiya ban yarda da wannan sarki, na yi shakka, na yi shakka. To shi yana so gwada min kuma wanga kuma shakkan da suke yin kenan, domin out of 17 Supreme Court justices na wato biyu kawai ne ba NPP suka zaɓe su ba.
Sauran nan 15 out of 17 nan duka NPP suka zabe su. Wai gaskiya ba su yadda ba, ba su sun san ba musu adalci. Mu sake duban wannan listin nan, gashi nan, abin yayi yana da ban tsoro. Kowane da ka duba dai, inda ka duba shi blindly, kaman the law is blind, blah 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 blah, dan ka yi kwanci hankali. Amma ka duba ta nan ganga wanda ya appoint wannan judges nan, aka ce maka judge, aka ce maka wannan judge nan, a ce maka number one, 15 out of 17 NPP suka zabe su. Kuma 11 out of wannan 17 nan, mutum da ya zabe su shine Nana Akufo-Addo, sitting president. Biyu kawai John Mahama ya zabi. To in aka zo da case na wurin su, mutanen da Nana Akufo-Addo ya zaben duka da mutane da John Kufuor ya zaben duka, duka sun vote su ce kamar Mahama ya ci case nan. Wannan mutane suka ce bai happen wa, domin yanzu ga akan ga one Supreme Court na kasa, shugaban kasa yanzu shi ya zabe 64.7% wanda suke zaune kan kujeran court. 11 out of 17 shi ya zabe su. Ga suna nan ganga: Nana Akufo-Addo, Nana Akufo-Addo, Nana Akufo-Addo, na ƙashi nan har 11 out of 17 ga shi ya zabe su, 11 out of 17. Kuma an ka kida 17 na duka, 15 out of 17 judges da ke Supreme Court, NPP president ya zabe su. Nan wasu suka ce wai John Dramani Mahama ba mishi adalci wurin da wai impossible wannan wurin ga ya shiga da niyyar cewa kamar za shi su je su ba shi adalci, su mishi adalci, su ba shi result da yake yana neman na wai wannan court na wai bai happen wa wurin nan, wai bai happen wa wurin nan. Mu karanta wasu few comment sannan mu kulle phone lines nan. Za mu karanta wani comment kaɗan mu ji baki wanda ke saurara. Wani ya ce wai a Supreme Court that rule birth certificate cannot guarantee you a citizen, a citizen. I'm a citizenship yake so gwada. Cannot guarantee you. How can you trust such a court? In ji Gambo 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 ya rubuta wannan. Ga wani kuma, in ji Priceless Mufti, ya ce wai 11 out of 17? Ha, wai please leave it to Almighty God. Ya lose hope wai wannan kai. Wai 11 out of 17 Nana Akufo-Addo ya zabe su. Ka ji mu right on Cable FM. 11 out of 17 na Nana Akufo-Addo ya zabe su. Sannan 15 out of 17 judges da ke Supreme Court nan kuma NPP president suka zabe su. To wanga mutane wai Mahama ya je wurin nan yana nema wai bai samu. Wai bai samu, ba su mishi adalci. Wani kuma ya ce wai wanda kuke karin nan kun ci kudin John Mahama, ba ku vote mishi ba, kun ci kudin shi ba ku vote mishi. Ban ji wannan wai ana kiran shi Isa Bobby ya wannan maganar nan. In ji wani kuma ya ce wai wani kuma mu duba nan, wani kuma ya rubuta kuma abin ba wasa ba no wurin court nan. For some reason, analysis mu da binciken da muka yi game da wannan court yana da very interesting kuma, domin muka duba kuma tun 1995 NDC ba taba samun wanda su suka zabe ya zama Supreme Court Chief Justice ba. Tun 1995 bai taba happen wa ba. Tun 1995 wani abin nan bai faru ba. The last person da shi wato ya zamo NDC president ya zabe shi ya zama Supreme Court Chief Justice, Wannan mutumin nan Rawlings ya zabe shi. Banda wannan Rawlings, ba wani NDC president kuma da ya taba zaben wani Chief Justice of the Supreme Court. Bai taba faruwa ba, bai taba faruwa ba tun wannan lokacin nan. Ke sa ya zo wurin Supreme Court nan, a binciken da Kibla FM muka yi analysis, ina gwada kamar wannan court nan dai for a very long time dai, mafi yawancin mutanen da suke samun karfi cikin wannan court nan NPP ne, at least since the second term of former President John Rawlings. Za mu karanta kuma nan. Wani ce wai "Ghanaians, we have a problem," in ji Sani Mawiya ya rubuta. Wani kuma ya rubuta ya ce wai "Everything about NPP is fake," in ji Al Jalal, sunan mai shi kenan. Nan kuwa muka zo, where you are taking side, Mr. Fuad, be neutral. To danwa yanzu side ne kake gwada kama an take ne shine mu gwada wannan figures ga. Ai shine adalcin da ya kamata yi ma mutane, ai shine adalci. Sannan kai kilan da kake maganan gama, kai ne wanda kake da vote. Ni ban vote daga Ghana, both parties ba mu vote ma wani party daga Ghana, ka gani ko? Amma kila kai kana vote wurin da naka. Wannan abu ne da yake historic fact ne da ya kamata mutane su gane su sani. To kun fi son kada a gaya mutane abin inda za a tafi kenan. Supreme Court ne ya kamata mutane a fahimce wato da makeup a wannan court ya kamata gane. Ga mutane da yawa, including wasu ajiyoyin da suka ce wai ba su taba samani kamar haka ne Supreme Court a Ghana yake ba. Current Supreme Court na yanda lineup yake kenan, wai ba su taba samani ba, wai ya ba su mamaki. To kaga ashe wannan yana da very important kenan. Amma maybe kai da kana so ko kuna son kar mutane su gane, amma ni ina ga kaman Supreme Court dai a ba su chance. Amma wannan mutane suka ce wai make up court nan akwai matsala, wa akwai matsala gaskiya, ba su gan alama adalci wurin nan ba. Muka zo nan, wani ya ce wai Allah ya rufa asiri, inji Dan Juma Abubakar ya ce wai Allah ya rufa asiri. In ji kuma wani Al-Husunna ya ce, Al-Jalal ya ce wai Nana knows he won't win, so he has already done his arrangements long ago. In ji shi ya rubuta wannan. Wai what in ji kuma Amin Wahab ya ce wai what happens 2020, the same thing happens. What happens 2012, the same thing happens in 2020. To shi kuma abin da ya rubuta kenan, abin da ya rubuta kenan. Muka zo kasa nan, wani ya ce wai through the Supreme Court NPP can remain in power. Wasu Supreme Court ne zai ba su dama su saura kan mulkin nan. Wani kuma ya rubuta ya ce wai yana gaya ma wancan dan wannan da yi wannan batun wai wato please, wai Mr. Fuad is neutral. Thank you. Look, kagan educating the people with the fact in very important, yana da important. Amma in ka belong to either side, ka ta jin zafin ana wasu maganganun da. Amma mu muna da responsibility mu make sure kaman wanga fact duka ana putting shi out there. Mutane suna da fear, suna kaman hope nan ba su san cikin abin da ake ba. To mu ya kamata muna duba nisa inda maganan zai tafi, muna ta ba mutane wannan direction da information da ya kamata su gane domin su bi shanin nan yanda ya kamata su be a part of the process. That's a good thing to do.
Ga wani kuma rubuta, Allah ya kare ka, Mr. Fuad. Almighty Allah is with you. We also with you, NG Priceless Mufti. Thank you. Appreciate it. Wani ya rubuta wai, "Mr. Fuad, believe me, the court is fake." In ji Dr. Hassan Belagan ya rubuta wannan. Wai court nan wai fake ne. Wani kuma ce wai it's true they have to go to court. Ya kamata su je court. Wai it's true they have to go to court. Muka zo kasan ga kuma ga wani comment kuma ya ce wai the constitution gave them the right because PNDC and NDC never care for the Supreme Court. In ji Abubakar bin Sa'id ya ce wai NDC ba su care about court da amma dai wanga su suna care. Sa constitution ba su wannan right. In ji Mutawakil Abubakar wai, "Malam, this election is clear." Which election ga ba shakka. Ji shi. Ga wani kuma nan ya ce wai, "Salamu alaikum Mr. Fuad, ni dai JM kar ya ji tsoro, ya je, Allah ya bashi sa'a nasara." Yusuf daga Ghana ya rubuta wanda. Muhammad Yusuf wai kar ya ji tsoro, kar ya ji tsoro, ya tafi, amma yana roƙa Allah ba shi sa'a, wai tafi wurin da wai proceed ya je Supreme Court nan. Ga wani kuma ya ce wai ya sunan shi, mu zo kasa nan. To ina ce mun read enough comment, mun read enough comments wanda yake sun make point su, mun ji wanga kuma situation da ke play out da Ghana. Muna hope yayi peaceful. Muna hope again, muna fada dukansu su yi ƙoƙari su come to the table, kar su yi anything violent, su think about the safety of the citizens, su yi things according to the law. Kuma waɗanda suka get emotional duka, su duka su calm down, su allow process na ya play out legally, su yi patient. A wani ce wai the Ghana judiciary is corrupt, in ji Muhammad Abdul Rahman ya faɗi wai ji da Muhammad wai is corrupt. Wani kuma ce wai NPP people, they don't want the truth, in ji Hamza Ali, amma shi they don't want the truth ya rubuta. Wani kuma ya rubuta nan, shi kuma ya ce wai the problem with the NDC is every executioner is afraid to be laid on his back. So Jafar ya rubuta wannan maganan nan. Wai Nana Addo should make Mahama his vice president to maintain peace. Case closed. In ji da wannan Yusuf ya faɗi wannan maganan nan. Mun gode muku da wanda yake kun kasance tare da mu, kuka ji wannan shiri, kuka saurara, kuka yi kallo wannan very important update abin da ke faruwa. Sannan kuma again mu duba wannan Supreme Court da currently ga mutanen da ke kan Supreme Court, judges nan ke ga su suke kuke kallon su na, ga sunayen su nan. So sunayen su kallon nan, ga kuma datin da yake an zaɓe su da kuma shekaru, ga sunan watanni, shekaru da wato days na, ga sunan. Sannan nan ga waɗanda suka zaɓe su, justices da ke cikin Supreme Court dukansu 17, 17. Cikin 17 nan, out of 17 nan, 15 of them NPP president suka zaɓe su, 15. Sannan kuma out of wannan wato 17 nan, mutum da ya zaɓe 11 out of the 17 shine Nana Akufo-Addo. To nan aka ce wai John Dramani Mahama ya tafi wurin da ji mutanen shi da dama suka ce wai sun san ba mishi adalci, wai ba mishi adalci, ba kan da za yi wanga a current makeup Supreme Court da Ghana Ya yi ma John Dramani Mahama adalci. Amma constitution Ghana kuma ya ce wai inda ya kamata ya tafi kenan, wai tafi wurin da je ya challenge case na. Ba shi ma ba, kowane citizen Ghana da ke so ya challenge wannan election result, you got to go to the Supreme Court. Ya kamata ka je wurin nan. You gotta go ka file wannan case na, at least by the constitution. Any other means were illegal ne by the law of the nation, supreme law kenan na kasa. Shi sa wannan mun duba yadda zai play out. Kibla FM mun keep ku updated. Akwai so many updates da yake yana gudana yanzu nan, a duka ya fito ɗaya bayan ɗaya, kuma mu ta keep mutanen nan involved su gane yanda abin yake. Amma wai make up gade in ji su wai ba su yadda ba, ba su gan alama na adalcin da za a yi ma John Dramani Mahama ba. Amma again, law wai wurin ya kamata ya tafi ya je samu yanda za a duba wannan election ga kuma a settle wannan issue ga kuma muna hope a settle issue na in a very peaceful ways. Ba mu son tashin hankali. Sannan John Dramani Mahama da Nana Akufo-Addo bin dukansu su get to the table. The sooner za a get to the table, the better. Domin at one point, wannan moment na in aka lose wannan opportunity, in abin ya get out of hand, yana da wuya a kawo leaders to the table. In aka soma rigima rigima, yana da wuya. Shi sa this is the time da yake gadami game suke yin su zo to the table. In aka ignore wannan option nan, in abin ya zo kayan da yake gaskiya ya yi very, very, very difficult. Amma again, ku kuma da kuke nan kuke follow wannan shirye-shirye kuma abin da ke gudana da Ghana, da especially wanda kuke on the ground, ku yi very peaceful, ku yi law abiding, kuma ku support candidate ku. Amma ka ku manta kamar peace of the nation yana da important. Wasu suka ce wai no peace, wai no justice, no peace. Wai ba wato adalci, wai ba samun zaman lafiya, in ji wasu kenan. Kuma wannan mutane suna da right, domin adalci yana kawo zaman lafiya. To adalci nan dole ne a ji. To an yi adalci nan in aka yi zaman, in aka ba da very neutral ground da za a duba evidences da fact juna, a samu neutral people kuma su zauna su duba wannan abubuwan nan. Saboda irin wannan situation, akwai wani su abubuwa da daman da ya kamata a Ghana da sauran wasu wurare a duba, wani referendum ne a zo da su yadda za a ba wasu institutions wato independence, suna operate without interference, ko suna operate yadda yake ba samun shakku ko wani dai mutum ka assume kamar ba maka adalci based on political wato makeup ko picture da wani organization ya zai draw. Amma aka ba da irin wannan independent organs da sun work. Amma akwai wasu independent organs da yake suna nan, amma yes, still da Ghana abin ya yi fara independent sai kuma shift one way or the other. Both party suna su shiga cikin, ba one party kawai ba ne, both party suna su shiga cikin institutions, su arranging su yanda suka ga dama. Amma currently yanda Supreme Court ke sayen ga mutane suka ce wai no chance for justice, according to most of the people da suka rubuto to Kibla FM. Until our next presentation, ku log on kan website mu www.kiblafm.com, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobin da ake daukawa kira kan wannan site na. Sa'an nan kuma YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe. In kuka subscribe, ku danna notification wannan wurin nan kuma da an soma shiri, in aka push transmission, in ka subscribe ka danna notification, boom, ka samu alert da muka push live transmission.